Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Wata zantawa da Freedom Radio Najeriya ta yi da wasu daga cikin manyan shugabannin 'yan kasuwa na arewacin Najeriya. A cikin zantawar, ɗaya daga cikinsu ya ba da labarin irin cin zarafi da cin mutuncin da al'ummar arewacin Najeriya ke fuskanta, 'yan kasuwarsu da ma wasu daga cikin mazauna kudancin Najeriya daga cikin 'yan arewa ɗin. Abin da ya faru akan Harira na kashe ta tare da kashe 'ya'yanta abu ne mai matuƙar ciwo. To amma a ce wasu wannan ɗaya ne daga cikin ɗaruruwan abubuwan da ke faruwa, domin kusan kullum sai an kashe mana mutane a kudancin Najeriya. Ire-iren mutanen da aka zalunta irin Harira ba za su ƙirgu ba. To amma kuma shiru kake ji kamar an kashe kiyashi ko an kashe wani ƙwaro mara daraja. Yayin da yake jawabi, ya bayyana irin yadda jaridun kudancin Najeriya suke yin ruwa su tsaki da manyan kudu ɗin da ma duk wani har da wanda ma ba komai ba suke fitowa su ruwa su tsaki akan ƴan uwansu idan an taɓa su, inda ya ba da misali da cewa ko da a ce wani aka mara ɗan kudu, to fa sai kaga manyan jaridun kudu sun buga a ta ca a ce an mara ɗan kudu, an mara ɗan kudu, yayin da mu kuma za a kashe mutanen mu ka ji an yi shiru. Ya ba da misali da kashe Harira. Menene ya faru a jihar Anambra ɗin? Gwamnan jihar Anambra ya fito ya nemi lallai lallai ne zai ba da wasu miliyoyin kuɗi domin ganin an gano waɗanda suka kashe wani ɗan majalisa, amma kuma bai waje ce zai ba da wani abu ba, kai bai ma ce wani aje a nemo waɗanda suka kashe Harira ba. A cikin zancen nasa bai wani faɗi zai faɗi, wato bai ambaci wani kuɗi da zai ba da ba. Magana da ta san kai a fili, wanda mu auna da abin da mu manyan mu suke na arewacin Najeriya. Inda a ce a arewa ne akai, to ba mamaki gwamnonin mu za su yi ta magana akan wannan. A ce misali wani ɗan arewa, wata 'yar kudu ta zo arewa a kashe ta ko wata kirista, to za ga sun yi ca a kai suna ba za mu lamunta ba, za mu ɗauki mataki. To amma shi sai biris da batunta, ya ambace ta a wulakance, ya yi magana mai tsayi akan ɗan majalisa, ya kuma ce zai fitar da kuɗaɗe maƙudai don ganin an bi diddigin jininsa. Sai Kukan Kurciya jawabi ne mai hankali ke ganewa. A cikin wannan zantawa sun tattauna abubuwa muhimmai masu matuƙar muhimmanci, har da batun kashe Deborah Samuel, wanda shi ma a ciki akwai nuna bambanci da ɓangaranci a fili ga al'ummar arewacin Najeriya. Tattaunawa ce mai tsayin da kusan kai kimanin awa ɗaya, to amma kuma ba za mu kawo muku dukkan tattaunawa ba, sai dai ga wani ɓangare daga cikin tattaunawa ɗin wanda nake ganin ya fi munasaba da halin da muke ciki.
Na uku, da laifin 'yan jarida. Na huɗu, da mu laifin mu kanmu sosai. Zan kai ka wurin, bari ma dai in fara ta kanku. Wato 'yan jarida, akwai abin da ake kira balance reporting. Su kawo labari na adalci kuma ya kasance bai ta'allaka ga labari ɗaya ba. Yanzu yau kamari Inyamuri a Kano, sai ka gan shi a Vanguard headline, sai ka gan shi a This Day headline, sai ka gan shi a kusan duk wata jarida headline, an mari Inyamuri, an ci zarafin wani ɗan kudu a Kano. Amma yanzu kashe Harira da aka yi, in ban da bidiyo da ya fito a social media da ba za ka ji ba. Akwai irin su Harira da ake kashewa kusan duk sati ba ma ji. Su sun sani 'yan jarida haƙƙinsu ne su shiga duk lungu da saƙo. Suka je labari ma sai a ce wane da wane sun tattauna a ɗaki, amma sai kaga 'yan jarida sun buga. Ya aka suka samu wannan labarin? Balle kisa da ake yin sa akan titi, wani sa'in sai ka je social media sai kaga wani Inyamuri yana posting gawa a gefen titi. Kaga laifin 'yan jarida ne, sun ɗauki ɓangare. Kuma wannan ya ta'allaka da cewa yawanci 'yan jarida da ake bi na kudu, jaridun kudu sun fi na arewa, an ka cire 'yan ƙwaya ɗaya ko biyu. Yawanci mu kuma 'yan jaridunmu suna ɓarin mu, nasu suna ɓarin su, kuma sun ɗauki namu wakilai a nan suna musu aiki. So in ka duba za ka ga media yawanci su suke tantance me zai faru a media. Kuma ɗan adam ne, wani sa'in yana da son kansa, amma kan san kan nasu ya wuce hankali su. Kaga ɗaya kenan. Sannan lalaci da rauni na shugabanci. Ba yadda za a yi yanzu in ka ga statement ɗin gwamnan Anambra akan kisa da ya zancen an kashe musu ɗan majalisa, sai ya kara mutuwar matan nan. Kara ta yi a statement ɗaya, ya ce da ko ita, sai ya ce ya sa kuɗi miliyan 10 in aka kawo wadda suka kashe, aka kawo labari akan wadda ya kashe ɗan majalisar su. Bai sa ko kwabo akan wadda ya kashe wannan yarinyar matar ba ko 'ya'yanta. Akwai laifin mu ma. In ka je NGOs, non-governmental organizations, duk yanzu in aka yi abu za ka ji an zo. Ba na son ɗauko wani labarin, amma dole na ɗauko shi. In ka duba labarin wadda aka kashe Deborah a Sokoto, in ka ga yadda NGO suka rinka agitation sai an kwata mata haƙƙinta.
Shin wa'ancan yara huɗu da aka kashe ba yara ba ne? Ba su da iyaye? Ba su da wanda suke son su? Me yasa su United Nation, Amnesty International, su Shehu Sani, su waye, duk ba su zancen irin wannan, su tsaya su jajirce? Wannan matar da ake kira, kaga sunanta, wannan yar Middle Belt nan da take yawan kare, in an yi abu za ka ganta ta tsaya tsayin daka, Yusufu, Aisha Yusufu, duk ba mu ji ta tana wannan ihun a media ba. Ba sa yi ba wanda ya yi. Kawai sai mutane ne namu na nan suke posting.
Wannan gaba ce mai matuƙar muhimmanci. Waɗannan da ya ambata, irin su Sanata Shehu Sani, irin su Aisha Yusufu, suna amsa sunan musulmai bayan kasancewar su 'yan arewacin Najeriya. Abin mamaki, ire-iren waɗannan abubuwa kamar yadda ya ambata sun faru birjik, zaka ji sun yi shiru. Yanzu ku ɗauko batun kashe Deborah. Wasu daga cikinsu sun yi magana akan kashe ta. Sun nuna rashin kyautawa a hukunta waɗanda suka yi, amma akan Harira sun ja baki sun yi shiru. Wannan akwai mamaki sosai a ce wanda yake amsa sunan musulunci. Kai, ba ma a ajiye maganar addini, ɗauko maganar ƙabila. Ƙabila ka ce, yaren ka ce, yankin ka ne. A ce naka yankin dududu ɗan uwanka, abinda ba ke cewa jiddin wala hairan, shine ba shi da gata, shine kullum kana ji maƙiyanka su soke shi, kai ma ka soke shi. A taɓa maƙiyanka, idan an taɓa nasu su fito su yi ɓaɓatu, ka taya su ɓaɓatu, amma su in sun taɓa naka su yi ɓaɓatu, amma kai kai shiru saboda ƙarancin sanin kishin, sanin kai da kishin naka. Wannan shine matsalar mu a yau. Ko ban san menene sababa mana wannan raunin da wannan musibar ba. Kamar yadda a cikin jawaban da muka kawo muku a jiya, a cewa duk sanda za a cutar da musulmai, to da wasu musulmai zaka ga galibi zaka ga ana bi ta hanyar wasu musulmai ne. To gaskiyar magana wannan haka yake. Za ga wasu daga cikin al'ummar musulmai waɗanda suke fitowa su irin waɗannan suna ba musulunci tangarɗa sosai da sosai duk lokacin da wani abu ya taso. Ku duba abin da Sheikh Ahmad Gumi yayi akan Deborah da irin yadda ya nuna rashin jin daɗinsa da kashe ta, ɓata awanni yana magana akan ta, amma su wanda suka yi ita ɗin da ta yi ɓatanci akan Annabi, kwata-kwata bai tsaya yana magana akan abin da ta yi na rashin kyautawa ba. Wannan ita ce al'ummar mu, kuma irin waɗannan su ne waɗanda a cikin wannan al'umma suke ganin su ne masu wayewa, su ne suka fi kowa sanin ya kamata, su ne masu son a zauna lafiya, su ne masu ainihin wato ko kishin al'umma. Amma a haƙiƙanin gaskiya ba haka lamarin yake ba. Wajibi ne mu farka daga irin wannan baccin, mu san matsayin mu, mu san matsayin al'ummar mu. Idan ba haka ba, haka za a yi ta mana ɗauki ɗaiɗai, a yi ta girbe mu. Duk irin kisan da ake mana ya samo asali ne daga irin wannan sakacin. Allah Ubangiji ya kyauta.
Sannan akwai laifi na 'yan bokon mu. Ba yadda za a yi ana taɓa naku ba za ku fito ku jajirce yadda wani ya turanci kai ma ka je kai turancin ba, tunda ka iya. Sai mu zauna mu zama docile. Sannan akwai shugabanninmu, wato idan ɗan kudu ya yi abu, sai mu a zo a ce mana ya yi zalunce mu, a ce ku yi haƙuri, mu da haƙuri aka san mu. Amma idan mu muka yi duk ƙarancinsa, sai ka ji duk wani shugaba ya fito ya kushe mu. Ko ya aka, sai ka ji duk shugaba ya zo ya ce ba daidai muka yi ba, ba ma kyautawa, sai kuma a yi mana kuɗin goro. Sannan an rena mu. Yanzu duk yadda aka je akwai Fulani herdsman, amma ba Igbo killer, sai a ce ma unknown gunmen, wai mai bindiga da ba san shi ba. Ai bai san shi ba. Ai kai ma yanzu zaka ba da labari cewa kai IPOB. Me yasa yan jarida da gwamnati ba za ta ce IPOB ne suke yi ba? Sai a ce ma wai yan bindiga da ba a san su ba. Ka gane? So masu yin nan suna samun abin yana gwamna cewa wai ya je wurin Nnamdi Kanu, sannan Nnamdi Kanu bai ce mutanensa su kisa ba. Waye Nnamdi Kanu? Dan daba, terrorist a kulle, ka wanke kafa kana neman gwamna ka sa wai ya gaya wa mutane cewa ba shi ya ce a kisa ba. Shi waye a jihar ka? Yanzu kamar a Kano ne a ce yau na tashi na zama dan daba, ina kashe mutane, wai sai a ga gwamna wai ya zo gida ya same ni, an kama ni, wai a zo a ce wai gwamna ya ce ban ce a kashe mutane ba. Ni waye? Ƙarya nake, gwamna sai ya koya.
Ta baki ta yadda yi wannan. To su ko hukumar, tunda ba 'ya'yansu a cikin fataken nan, duka 'ya'yan liability ne, duk 'ya'yan liability ne, ba 'ya'yansu.
Su a wurin su.
Su shugaban ƙwarai da gaske suna ai ba sa neman mu ya zo, ba ruwansu da mu.
Muhammad Bello Nawela.
Ganar da kamar tambayar da kamar dole ne a je Ai kasuwa su zo su yi a yankinmu, kuma an yadda ƙasa ɗaya ne. Constitution kuma ya ban dama ne kasuwanci a duk yadda in so. Dan ba wanda ya isa ya ce zai rinka tare min hanya ko ya hana ni kasuwanci a wani gari. In har za a zo gari na a yi, ai ko ni ma ina da dama in je garin wani na yi. Kuma in zaɓa, tunda kai ka zo gari na ka zauna lafiya. Ni ma ko ai kaga ya kamata dole in je garin ka in zauna lafiya. Kuma in har za ka zo yanzu nan in muka shiga garin nan, akwai sana'ar da kai ka san nasu ne. An fawwala musu, an bar musu, ba ma wanda yake yi. Kuma wannan sana'ar in ka zaga da arewa su zaka suna yi. Ba ka yi. A bar mu yi in mun je yankin su ba. Shine abin duba, ba wai a ce dole sana'a sai an yi ta a can ba, a'a. Shin in wani zai zo gidana ya yi, me yasa ni ba zan je gidansa na yi ba? Shine abin da ya kamata a tsaya a tantance. Ko dai a bar mu mu je mu yi a wurin su zo su yi a wurin mu, ko kuma kowa ya yi a wurinsa. Gida ba tambaya ba ce, zan iya yi, amma na zaɓa tun da constitution ya ban dama in je can na yi, yadda shi ma ya zaɓa ya zo nan ya yi.
To sai ya zama ba a kuma kare rayuwa da dukiyarka idan ka
Shi ne ya zama.
Kullum kullum ƙasa ake yi, kullum ƙasa ake yi.
Asara kuke ƙirga?
Eh, mai loda mota a shekara 5 da ta wuce yanzu ya komo shanu uku yake siye huɗu. Mai loda mota biyu ya komo rabi mota, sai su haɗu su uku su yi mota ɗaya. Mai sa 10 a wannan lokaci yanzu ya komo yana bin wanda yake sayan mota biyu, yana saya masa kaya a kasuwa in an je, ya bashi kuɗi, saya mun shanu guda biyu ko guda uku, ko kuma je ka saya mun tumatir ko je ka saya mun tattasai. Saboda me? Saboda kullum in an tafi abin da za a samu daban, abin da aka tafi nema daban. Wannan abun kuma wani abu ne na kasuwanci ma wannan. To amma wani abu wanda yake a tsare gashi a shimfiɗe shine me? Shine idan ka tashi da tumatiri ko tattasai ko attarugu ko albasa daga gadar Kazaure ko daga Caranci ko daga Mai Aduwa, idan za ka tafi daga nan za ka wuce Kano, Kaduna, Niger, Lokoja, Kogi kenan, ba mai ce maka tanzil na ka ba da wani abu. Amma kana fita daga kai, kafin ka ƙara fita daga Lokoja ka je Olamaboro, boda ce ga Benue nan, ga Lokoja nan, ga Enugu nan. Tun daga nan za ka fara biyan revenue, tun daga nan za ka fara bayarwa.
Na gwamnati?
Na gwamnati, na ƙarya.
To.
Ai na 'yan iska ne kawai. Kaga abinda abin yake nunawa kawai idan aka ɗauki abu guda biyu. Na farko, kayan da muke ɗauka a nan ana tarban mu, ana tilasta mu muna ba da abin da ba ma so mu bayar a can.
To kun ga wannan gaɓar gaba ce muhimmiya. Magana ta gaskiya, a ce mutum yana kasuwanci, yankin mutanen nan za su kai kayan abinci, su kai kadarori, su ɗauki abubuwa dai muhimmai waɗanda suke buƙata na harkokin yau da kullum na rayuwa, amma kuma in za su shiga yankin sai sun biya. Nan an tare su an karɓi haraji, can an tare su an karɓi haraji. Shin su idan sun shigo arewacin Najeriya haka ake musu? Ana masu wannan takurawa ɗin irin yadda ake wa al'ummarmu? Sannan gashi kuma ya ambaci cewa wannan abun ba bisa doka ba ne, ba wai Najeriya ce, ba wai dokar ƙasa ce ta tanada haka ba, a'a, wasu 'yan iskan gari ne kawai suke karɓar wannan harajin, irin waɗanda ake cewa area boys. Wannan kuma tsohon abu ne, ba yanzu aka fara ba. An jima za ka ga cewa in za su tafi wani lokacin banda kuɗaɗe ma har su riƙa siyan wasu abubuwa da mutanen wannan yankin suke buƙata, su riƙa ajiyewa ta yadda an zo za su ba su dan su ba su su wuce. Wani ƙasƙanci ne wuce wannan? Tare da cewa fa mu ne muka fi yawa a Najeriya. Mu kuma in ka zo cikin gwamnati, musamman a wannan gwamnatin, duk waɗanda ke riƙe da mukamai a wannan gwamnatin mafi yawansu 'yan arewa ne musulmai, amma ake mana wannan abin na rashin kyautawa da irin wannan wulaƙancin wanda bai dace a ce an wa baƙo ba ma, balle wanda yake ɗan ƙasa kuma shine yake da rinjaye a cikin ƙasar. Shin zai yiwu a ce hukuma bata san da ire-iren waɗannan masu karɓar haraji a hanya ba, ba bisa doka da ƙa'ida ba? Ba zai yiwu a ce hukuma bata san da su. Me yasa aka yi shiru akan irin wannan? Shin idan 'yan arewacin Najeriya suka sawa 'yan kudu irin wannan dokar, suka hana su shigo da kayayyaki, ko kuma in sun shigo sai sun biya haraji ba tare da hukuma ta sa su ba, manyan mu na arewa za su ƙyale?
A can kenan. Sannan na biyu, yadda 'yan uwansu suke da dama su miƙe ƙafafuwansu su yi kasuwancinsu a nan, mu ba mu da dama. Kaga abin da sai in ka auna abin sai ya ga cewar ma ƙasar a rabe take. Dalili, Nan za ka biya kaza, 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 babu. Amma da ka tsallaka can, biyan ya zo ya kama ka. Ka shiga boda kenan. Me ake nufi da boda? Tsakanin ƙasa da ƙasa. Kana zuwa
Amma su ai ba cewa suke yi wata ƙasar ka shigo ba.
A to in sun ce, in ba sun ce wata ƙasa ka shigo ba, sun ce ka bayar, ka ce a kundin tsarin mulkin Najeriya ya hana in ɗauki kaya daga guri kaza, ya kawai zan yi, kuma ka tare ni ka ce in ba da haraji. Kundin tsarin mulkin ƙasa bai yarda da wannan ba. Abinda ake so, ka biya inda ka ɗauka, ka biya inda za ka sauke.
To yan uwa, wannan shine abin da ya samu daga cikin abin da muka yanko daga cikin waccan tattauna da Freedom Radio Najeriya suka yi da waɗannan shugabanni na 'yan kasuwa. Kuma waɗannan kalamai mun kawo muku ne domin su zama wato su ƙara ƙarfafa duk abubuwan da wasu malamai suka faɗi game da zaluncin da ake wa al'ummar mu a kudancin Najeriya. Mu ɗauko maganan nan ta wato ko abin da 'yan jaridar kudu suke yi, kuma mu ma a 'yan arewa ɗin, wai 'yan arewa ɗinmu su ma 'yan jarida suna taya saɓari su riƙa yaɗa abin da sharri ne ga al'ummar mu, zai ciyar da al'ummar mu baya. Wannan ba ƙaramin abu ba ne da ya kamata a ce an wato ko abu ne da ba ƙarami ba da bai dace a ce an yi shiru a kansa ba. Wajibi ne a yi ta magana akan wannan, wataƙila mutanen mu sa farka, wataƙila shugabannin mu sa yake shi. Amma ba shakka irin wannan tafiyar ƙaguwar da ake, ɗan arewa makomarsa makoma ce a haka in aka ci gaba da tafiya ba mai kyau ba, lamarin mu abin tausayi ne. Mu daina damuwa da mu kanmu, mu riƙa duba 'ya'yanmu masu zuwa. Yaranmu da za su zo nan gaba, future generation, abin dubawa ne a kowace al'umma a kowane zamani. Duk al'umma ko da bata damu da 'ya'ya masu tasowa wanda bigire za ta ɗora su a kai ba, sannan menene matsalar da za su iya fuskanta su magance wannan yara masu tasowa wannan matsalar ba, to wannan al'ummar ta zama abar tausayi. Da haka nake cewa kai can al'ummar arewacin Najeriya, ya Ubangiji ka kawo mana ɗaukinka da gaggawa. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.